Kofa ɗan bautar mata, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kofa ɗan bautar mata, ɗan bautar ƙasa, kai ɗan bautar mata dai, littafi na 9. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda washe gari mun je tun da wuri na shirya, da yake direban da ke ajiye ni makarantar ya wuce da su Anisa kuma school. Cikin kwalliya ta sosai na fito saboda ina cikin farin ciki, har momin ta ga canji. Har ɗaki na same ta muka gaisa sosai cikin wasu da wasa da dariya. Na yi mata sallama wanda rabon da mu yi haka tun kafin auren Fa'iza. Jama'a masu saurare na a kullum da koyaushe, littafin da ya gabata na 8 a wurin muka dakata, sunan labarin Kofa ɗan bautar mata, wanda ya samu rubutu daga Halimatu Sadiya. Amma fa yau ba Bintu bace ta ɗauki nauyin mu da masoyan mu, su ma ba san da zan karanta ba, kawai sai dai suka ji ina karantawa. Saboda haka kar ku yi tunanin ko su ne suka ɗauki nauyin, su ma kawai sun ga ina karantawa ne. Saboda haka ni ɗin da kaina da Halimatu Sadiya mu ne muka tattaro muka koyi ƙoƙarin kawo muku shi. To ku kasance tare da ni don kasancewa cikin nishaɗi da kullum da koyaushe, ko in ce tare da mu ko. Ina fitowa wa zan gani wajen gate? Dr. Nadim sanye cikin long sleeve silver color da black trouser, ya ƙara kyau da ƙurjini kamar ba shi ba, idanuwan shi face cikin nawa. Nan take wani irin son shi ya taso mun, naji kamar ma rungume shi, amma wani zuciya ta hana shi. Kawai dai na nufo motar mu. A gurguje riƙe hannuna, "Haba baby, ki zama mai yafiya mana dan Allah. Na san nayi kuskure, believe me, wallahi ina son ki. I am ready to make you my wife, Fatima." Tsaki na ja tare da fisge hannuna, kawai na shige mota. Already sa Nisa ma na cikin motar muka tafi, ashe ya biyo bayan mu. Sa Nisa sai tambaya na suke, ba shine doctor nan da yake zuwa gida ba da? Na yi banza da su, duk da har a cikin zuciyata na ji daɗi da ya ce zai aure ni. Suna aje ni ya sha gabana da motar. Idan na juya ya sake bina da mota. Muna cikin haka sai ga wata Range Rover Sport farasol ta sauke filo, muka gaisa da su. Take tambaya ta, "Wane ne wannan kuma?" Ban san shi ba, shine amsan da na bata. Zan wuce fito daga cikin motar ya riƙe hannaye na gaba ɗaya. "Wallahi idan ba baka sake ni ba sai na wanka maka mari." "Sir, please let's go of her hands. Only if she will listen to me." Ya faɗi haka ne kamar zai kuka, alamar ƙoƙarin bata haƙuri. Nodding kai kawai ta sake, "To sake min hannu." A guje na shige gate ɗin school. Yana ƙoƙarin biyo ni, Filo ta tare hanya. "Sir, kai haƙuri, duk da ban san ko kai wane ne ba. From all indication ranta ɓace yake. Ka same ta a gida an jima, ko ka samu iyayenta sai ku yi magana ko? Ko? Na gode my sister. Don Allah ki ƙara ba ta haƙuri, ban kyauta mata ba. Yanzu zan tafi gidansu." Ok, ta faɗa haka tana shiga school. Ka ji munafukai? Babban supermarket ne nufa, aka shaƙe mai leda da kayan ciye-ciye, lashe-lashe, tanɗe zuwa cosmetic. Ya nufi gidanmu lokacin da Daddy ya fito ofis kenan. Mummy ta yi masa iso a falo tare da ba Inna Hussein dama ta kawo mai kayan motsa baki kafin ta fito. Ta yi mamaki sosai da aka ce wai Dr. Nadim ne yake sallama. Cikin kwalliyanta ta fito, nan take zuba ya zube ƙasa suka gaisa, komai bai taɓa ba a cikin kayan da aka ajiye mai na ci. "Ya bayan rabo doctor, ko tsamma ta samu labari ko kuma makaranta?" "Eh wallahi mommy, yana so sakeya." "Ko tsam ka samu labarin kuma ta koma makaranta?" "Eh wallahi mommy, yana so sakeya." "Allah sarki, ya parents naka da family? Na san dai kayi aure yanzu." "Lafiya kalau suke mommy, dama ai ina da aure, yanzu haka yara na biyu. Yanzu dai na kammala karatu na har na ci gaba da aiki." "All that will kana da aure ba mu sani ba?" "Eh wallahi mommy, lokacin kwata-kwata ban wuce watanni 6 da aure ba, shi yasa ma ba na ɗan jinkirta maganar Fatima, amma yanzu na dawo da shirin aurenta." "Ikon Allah, yanzu dai ka bari dadinta idan ya dawo sai ku yi magana, amma ka samu ganin ta kuwa?" "Eh to mommy, bata saurare ni bane." "Allah sarki, bata da lokaci, insha Allah za mu daidaita. Na gode sosai, zan koma bakin aikina. Ga wannan, ba yawa, ana na yara ne." Ya ajiye ledan da bunch na kuɗi. Har da ɗawainiya haka, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ya fita. Ɗaukar ledan da kuɗin ta yi zuwa cikin ɗakin. Lallai Fatima ta raina ni da yawa. Dama duk ya dawo gare ta shine bata sanar da ni ba. Wa ya san ko don haka ne ma ta sauya halinta, tunda yanzu da alama ma idanuwanta sun buɗe da kuɗi, sai facaka take da su. A school kuwa Filo take bani shawara idan har ya kai magana gida kada in ɓata lokaci, kawai in amince tunda buƙata ta biya. Da na dawo gida a ranar, momi da kanta ta girka min abin da na fi so, dambun shinkafa. Har ɗakina ta kawo min tana gaishe ni da gajiyar aiki. Sama sama na amsa dai na shiga wanka, sannan na gabatar da sallah, haka na ci abinci kada kaɗan.
Kada ta ce ban kyauta mata ba, ta ba ma kanta wahala wurin girkawa na ke ci. Bayan na gama na dawo ɗauke da leda a hannuna, dama ina so mu yi magana kafin daɗin ku ya dawo. Hankali na kawai na tattara wurinta, ina sauraron ki Momi. Dr. Nadim ya zo har gidan nan neman auren ki. Hmm? Kawai na ce, zan so ki haƙuri tunda ya gane kuskuren shi. Beside ma ai har yanzu masana na san kina son shi. Na ji Momi, amma ina so a bani dama zan yi shawara a kai, domin ni yanzu Nadima baya gaba na, karatu na kawai na sa a gaba. Riƙo ni ta yi cikin sigar rarrashi. Come on Tima, karatu baya hana aure. Yanzu ba ga 'yar uwarki Fa'iza ba, suna Liberia da mijinta. A can ya sama mata admission tana karatu hankalinta kwance. Bare ke semester 2 ya rage miki ki kammala. Duniya kenan, yanzu har Fa'iza ta samu abun alheri a rayuwa ban da labari. Lalle matar nan ta cika babban ibilishiya. Ta yi nasarar raba ni da 'yar uwata zama ɗaya. Momi, mu bar shi haka kawai, zan ɗan kwanta. Shikenan, ga kaya ɗaya da ya kawo, na ɗauki kuɗin sama, ki duba kayan. Duk da dai na san yanzu kuɗi da kaya ba matsalar ki bace. Ta faɗa cikin gatse. Ba na buƙatar komai a cikin Momi, ki tafi da su. Shine amsan da na bata. Na kwanta kawai. Ba kunya ta kwashe su gaba ɗaya ta fita da su. Yinin ranar doctor ya hana ni sakat da kiraye-kirayen waya, banda saƙonni na soyayya, amma ko ɗaya ban duba ba. A ran ƙarfe 8:30 Abdul ya shigo ɗakina. Anti, Anti Tima, Daddy na kira a falo. Ina zuwa. Hijab ɗina da na yi sallah ne na saka zuwa falo, da sallama na shiga. Momi da Daddy zaune saman kujera. Dr. Nadim na zaune ƙasan kafet. Sai da na ji faɗuwar gaba da ya ziyarce ni a lokacin. Gefe na zauna a ƙasa. Gani Daddy. Fatima, dama akwai alaƙa na soyayya ne tsakaninki da doctor ban sani ba? Jin tambayar ne kamar saukar arado. Tsintar kaina ne da cewa a'a Daddy, ba mu taɓa yin soyayya da shi ba. Da mamaki kowa ya kalle ni, wanda ni kaina a ƙasa, kaina na ƙasa. Yanzu dai ya zo neman izinin turo magabata shine za su zo neman aurenki, kuma ya sanar da ni yana da mata ɗaya da yara biyu. Kuka na fashe da shi, wani irin kishi ne ya turnuƙe zuciyata. Yadda nake son shi ba zan iya zama da shi da wata mace ba. Na gwammace mutuwa ta da auren shi da wata matar. Daddy, ba na son shi, ba zan iya auren shi ba. Momi ta amshi. Saboda me Fatima? Wanda ya ce yana son ka ai ya gama maka komai a duniya, bare mutum kamar doctor ɗan asali da nagarta. A ganinta saboda wulakancin da ya nuna a baya ne. Shi ma kuka ya shiga yi da magiya, idan ban aure shi ba zai iya rasa ran shi. Wallahi yana mugun sona, kuma a matar shi tana a Jos. Nan zai aje ni tare da shi. Ganin abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, Daddy ya bashi haƙuri, bayan kwana 2 ya dawo za a warware. Zai aje ni tare da shi. Haka dai aka watse taron kowa rai a ɓace. Ban wani runtsa ba a daren, tunani kala-kala, ga dakta ya dame ni waya, haka na kashe wayoyina baki ɗaya. Allah ya san ina son doctor, amma ba zan iya sharing nashi da kowace mace ba. An ɗauki wurin sati ɗaya ana abu guda ɗaya domin na ƙi amincewa da doctor, ga dai zuciyata na matuƙar son shi, buƙatar shi, amma kishi ya rufe min ido. Bana ji bana gani, bana buƙatar na sharing nashi da kowa, ba zan iya ba, gwara na haƙura na bar musu. Dole daga baya dai na amince saboda aikin sihiri ne, idan ban yi amfani da damar da na samu ba komai na iya lalacewa nan gaba. Ranar da na fara ɗaukar wayar shi mun sha soyayya sosai kamar zai cinye ni, da alƙawarin zai kula da ni bayan auren mu. Tun daga lokacin kullum muna manne da shi a gida ko a waya, tana zuwa sosai take romancing ɗina saboda ɗakin. Tun daga lokacin kullum muna manne da shi a gida ko a wayata. Ina zuwa sosai take romancing ɗina saboda daƙiƙanci irin nawa. Na manta da wulaƙanci da ya mun a baya har na sake sakar mishi jiki a karo na biyu, amma bai samu daman yin sex da ni ba. Da ya yi yunƙurin yi sai na tuna da sharaɗin aikin da aka yi in hana ranar, haka za mu rabu rai a ɓace. Bai hana gobe ya sake nema na ba. Bayan wani lokaci iyayen shi suka zo daga Jos, aka nema mishi aure na a Zuru. Can suka tafi da su Daddy, wanda ya so sai na kammala karatu na bayan watanni 6, amma dakto ya ƙi amincewa, aka saka watanni 3 masu zuwa. Da yake yana min ruwan kuɗi, duk ATM nashi guda uku hannuna suke, sai yadda na yi da salary nashi. Momin ta fara shishige mun, tana so in saka ta a gaba wurin harkar aure na. Fafur na share ta sai da ta kai ƙara ta wurin kakana Zuru. Kaca kaca saka mun, wanda ya sa na yafe ma momi, komai ya wuce, amma ban bar har cikin zuciyata ba, ba haka ba ne. Babu laifi ta gyara tsakanina da Fa'iza, wacce ta kira ni ta bani haƙuri ko ma ta sanar da ni tana da shigar ciki. Na taya ta da murna. Shirye-shirye ake yi sosai a gidanmu, duk abin da nake so na sanar da ƙadarata. Na sadaukar da ƙadarata na saya ma kaina a ɓoye.
Muka aje gidan su Habiba saboda mun shirya da ita. Ragamar haɗa lefe kuwa doctor ya sakar mun, a cewar shi in ɗibi kuɗi son raina in haɗi irin kayan da nake so na lefe. Lokacin ko teaching practice ɗin da ban damu da zuwa ba, a week sau ɗaya nake fita, wanda kullum sai na fita daga gida da sunan zani, amma wasu samari na nake gani ina yagar arziki. A cewar Filo, tana so aure na ya kafa tarihi a garin Birnin Kebbi baki ɗaya har ya wuce na Fa'iza. Ta haka ne kawai Fa'izan da Momi da sauran 'yan uwana za su girmama ni da mijina. Wanda a zahiri na fara ganin haka, domin yanzu momin bata da abokiyar shawara sai ni. Haka Fa'iza komai ya same ta tana kira na da mu tattauna har da matsalolinta da take ciki. Tun farkon auren mijinta ya bar sakar mata kuɗi, ko sisi baya bata, ita dai bata rasa ci, sha, sutura da muhallin ƙwarai, amma sisin kwabon shi baya shiga hannunta. Ga uban neman mata, tun suna Abuja ake kawo mata gulma yadda yake hulɗa da mata a wurin aiki, wanda a farko bata yadda ba sai da ta saci wayar shi ta gani. Ranar kuka sosai ta ce. Har yanzu ya kai baya wani sauƙi haƙƙin auren su yadda ya kamata, yana iya bata wata guda bai neme ta ba. Idan ta kai kanta, zagi da gori shine zai biyo baya. Har yanzu da suke Liberia babu wani canjin, sauƙi da ɗaya da iyayen shi. Sauƙinta ɗaya, iyayen shi na matuƙar santa kuma suna kyautata mata, shine suka matsa mishi ya sama mata admission tana karatun nursing a can. A to masu saurare, zan dakata a nan gurin, amma ba a labarin ba, saboda wata ɗan faɗakarwa. Mun zo kan gaɓar da nake buƙata na yi magana akan mata, ko in ce na taɓa yi in sake tunatarwa. Gaskiya har ga Allah, idan kina son ki tsira da mutuncinki, kar ki yi ƙoƙarin yunƙurin neman abu a wurin mijinki. Ko da kuwa kina so, idan har kin san yawan tambayan zai iya samar ma aurenki matsala, ki rage. Me nake nufi a nan shine ki nemi naki. Hanyoyi da zaki bi masu sauƙi wurin samun naki. Duk wasu abu ko tashi ko ki ƙoƙari ki ga kin yi karatu ko kina ƙarƙashin shi, ko ki yi ƙoƙari ki kalli kin yi duk abin da ya kamata. Amma fa wannan aikin na iyaye ne, wanda tun yaro yana ƙarami, ba yarinya ta je babu komai a kanta, kuma ta yaya za ta iya ci gaba da karatu? Me za ta karanto? Ku ne tun farko za ku yi ƙoƙarin ku sana'a komin ya yake ki koya, kuma duk abin da ya zo hannunki. Na farko dai, idan ₦10 ne a hannunki, na farko in baki rasa ciki ki rasa sha a gidan ba, to ba za ki rasa ₦10 nan, ko ba za ki rasa inda za ki saka ta, ko biyar ta kawo za ta zo za ta aje. Saboda haka dan Allah ku tashi ku tsaya, wallahi wulakancin nan baya da daɗi. Don yanzu abin da suke yi kenan, mutum zai kashe ko nawa ya auri mace, daga ya auri mace shikenan ya yanka mata tikitin fita duniya. To an ce zawarawa suna da inci, yanci ake faɗi ko? To yancin nan kan ba namiji ne zai aure ta maida ta bazawara ba. Wallahi in ka bincika, wani kawai ba zai iya biya mata haƙƙinta ba, kuma dama burin shi kawai abin dama ba kuɗi ne ba, kawai a sa a aure ta shikenan. Yanzu shine muke gani a TV, manya-manyan nan za su yi aure kawai sai su dinga bugawa a je a sassaka takardu, ba hali ka sake. To ko bai sake ba, ai zaki ci dan banzan wahala, tunda dai zai barki da ke daga ke har ke ko ya tabura uban shi. Kin isa ki hana ne da auren shi a kanki, amma daidai da babu. Saboda me? Iya kuɗi ne kike gadara dai za a dan baki, watakila ma ba sosai ba, za a ba mu wata can wanda sai ya barki a gidan shi ya tayyaje yana nan Abuja. Ai ka ji ni kuma yana nan Abuja, ya ce ya tafi Zaria, alhalin kuma yana nan a cikin Kaduna, ba inda ya tafi. Saboda haka Allah Ubangiji ya tsare ku, tashi kawai ku nema, shine gaskiya. Duk wani dan banza dan bu kai, ina son na yi zagi fa, wallahi kar ki ki nema. In ma baya so ko ta ɓoye ɓoye hanyar da kika san dai zaki dan saka dan biyar ya dawo da 10, wallahi ki yi. Ki san dai hanyar da zaki bi ki tattale dan kadara, don wallahi tallahi in baki samu ba kika dogara da shi kina ruwa wallahi har wuya ta. To mu koma cikin labari. Na tambaye ta ko momi ta sani, ta ce babu abun da ta ɓoye mata, sai zuga ta ta yi wai ta mishi rashin mutunci. Idan ya hana ta kuɗi ta kai ƙara wurin iyayen shi ko ta ɗiba. Allah ya taimake ta ko ɗaya ba ta yi a ciki ba, saboda ta gane kuɗin nan kawai momin ke so, ko da aurenta ya lalace ba ta da matsala da hakan. Shawarwari na bata yadda za ta kula da gidanta, ta karkato hankalin mijinta a gare ta, ta kuma ci gaba da haƙuri da biyayyan aure, za ta ci riba a nan gaba. Mun kwashe watanni aƙalla 2 muna tafka soyayya mai cike da tsayawa a rai da doctor, wanda aurenmu saura wata ɗaya kacal abubuwa suka fara canzawa. Ta rage kula da ni kamar lokacin farko, wanda ke Kira na kusan sau 5 a rana banda chat, video call, kuma yana zuwa hira da dare. Kullum sai aka wayi gari da ƙyar yake kira na sau ɗaya a rana. Cikin hikima ya amshe ATM nashi a hannuna. Da na yi magana ban gama haɗa kayan ba, ya ce in yi haƙuri da waɗannan ma wanda na haɗa na samu. Gashi muna son haɗa kaya na ƙarya, dole cikin kuɗina da na idda sayan kayan. Kullum nake kiran shi, chat ma yana gani na a online baya min magana, sai na mishi shi ma sama sama yake amsawa. Sai kuma ya ɗauke kafa ya bar zuwa hira. Idan na yi magana ya ce yana yin aikinsa ne. Muka kwashe sati 2 haka, saura sati 2 aure, lokacin mun kammala teaching practice da muka koma school. Sai exams wanda sati 2 za mu yi ana yi sai hutu. Daga nan sai final semester. Abun duniya duk ya biya ishe ni kuɗi sosai. Filo ta ware muka tafi Sokoto, aka haɗa mun kayan gyaran jiki na amare. Haka dai muka shirya shirye-shiryenmu, amma hankali na ba a kwance yake ba. Wata ranar na yanke shawara in same shi a ofis mu yi magana na fahimta. Da ƙyar na samu ganin shi, patient sun yi yawa sosai. Ina kuka na ce, "Baby, me ke faruwa ne wai?" Ya ce, "Na me fa? Ka daina kirana, babu chat, kuma baka zuwa, wani irin soyayya ne wannan fi sabilillahi?" Baby, komai aiki ne da yayi yawa wallahi. Ai ina son ki, idan da bana son ki ba zan aure ki. Wace irin soyayya kenan? Na katse shi. Irin wacce nake miki. Look, doctor, wallahi na gaji da wannan rashin mutuncin. Idan ka daina sona ne sai mu haƙura da juna zai fi. Na faɗa cikin zafin rai ne. Daga ka faɗa yi irin I don't care ɗin nan. Fine, duk abin da zuciyarki ta matsa miki, ai shikenan. Allah ya haɗa mu da alkhairi. Ban tsaya sauraren shi ba, na fice daga ofis ɗin raina a ɓace sai gidan da Filo take zama. Faɗawa ne kanta na fashe da kuka, wanda da ƙyar ta tsaya na bata labarin abin da ke faruwa. Amma kin yi kuskure Fatima, ai da baki kashe rashin ai da baki bashi ai da baki kashe rashin mutunci haka ba. Ko dai kun yi sex ne aiki ya fara lalacewa? Babu abin da muka yi, yana romancing ɗina kawai, abun da na sani kenan. Shine baki yi magana da wuri ba, in koma wurin boka a ƙara gyara aikin yadda za ku yi zaman aure mai daɗi. Ko da yake lokaci bai ƙure ba, amma tare za mu tafi a yi miki wankan magana. A yi miki wankan magana. Kar ku ce magani, wallahi wankan magana aka rubuta, in ba ka ban soya. Kuma ki sha yadda zai bi jikinki da kyau. Ke da doctor dai mutu ka raba. Na amince Filo, zan aikata ko ma menene domin in mallaki doctor. Kawai dai mu shirya ko yanzu mu tafi, banda matsalan kuɗi ko motar da za ta kai mu. To mu je zuwa ma saurare. Littafin ya samu rubutu daga Lima Halimatu Sadiya, A Romantic Love Story. Haka ta ce taken labarin. Kamin nawa ta fara yi, Fatima, ki haƙuri har gobe da safe mu tafi, saboda ba aiki ba ne da za a yi lokaci ɗaya. Zai iya ɗaukar kwanaki, so we have to be will prepare. Gyaɗa kai ne, zuciyata na ta farfasa tare da ɗaukar alwashi ko da zan tafi tsirara sai na mallaki Dr. Nadim a matsayin miji na, uban 'ya'yana. Bayan na koma gida da dare na samu Momi da Daddy a falo na, na gaishe su cike da kulawa suka amsa. Amma Daddy, dama ina son zuwa kai abun na ci na a rai na yi magana. To kaɗan ne minti, ba zan ma yi minti ɗaya ba. Don Allah ku daina cewa sai ko da za ku tafi tsirara sai kun yi abu, ko da zan tafi babu kai, ko da zan rasa raina sai na mallaki kaza ko sai na yi kaza. Hakan kuskure ne gaskiya. Don yin hakan kenan ka nuna ma Allah bai kai, subhanallah, a'uzubillahi. Dan Allah ku bari, wallahi babu kyau. Kawai dai idan abun ya gagara kawai in sha Allahu zan yi, in ya gagara shikenan. Sai ki kalli ma abun da kike so din ma Allah ya canja miki da wanda ma fi wannan. To saboda haka a kiyaye. Bayan na koma gida da dare na samu Momi da Daddy a falo, na gaishe su cike da kulawa suka amsa. Amma Daddy, dama ina son zuwa Zuru ne gobe da safe, akwai wasu kaya da muka yi oda daga Lagos, an kawo ta ta hannun friend ɗita. Unfortunately na yi tafiya, kayan na wurin iyayenta. Shine zan duba kayan sai in wuto da su. Amma ai da kin bari a sako a motar kasuwa zai fi sauƙi. Yanzu kuna shirin exam ne fa Fatima. Ka ba ta dama da tafi daɗin su, don tafiyar kwana 1 zuwa 2 ai baya tare komi. Cewar Momi, wacce na san hanyar shiri take nema da ni. Shikenan dama kuma ta hidimar. Shikenan, tashi ki shiga ciki, akwai wallet na saman chest of drawer, ki ɗauki 5,000 na mota. Miƙewa ne tare da yin godiya na shige ɗaki, Momi na bina da ido. Cikin kofas ɗina na lalubo numban wani alƙalin ƙauye da ya bani kyautar mota bai fara.
A matsayin gudumawar aurena. Na ce ya aje wurin shi har sai an ɗaura auren zan saka filo ta amso in sanar da doctor Daddy ne ya bani. Su Daddy kuma in faɗa musu doctor ya bani. Text na tura mishi, ina da buƙatar mota gobe, tunda yake ya turo direba makarantar ya kawo mun. Kwana na yi da sake-saken cikin zuciyata har bacci ɓarawo ya sace ni. Tunda na tashi sallar asuba na yi wanka na ɗauro alwala, na jima sosai amma sallaya ina kanta, ina neman zaɓin Allah akan abin da zan aikata. Allah ya tabbatar min da alherin da ke tattare da shi. A karo na farko kenan da na fara neman zaɓin Allah tsakanina da Dr. Nadim. Wannan shine karo na farko. Tsaf na shirya tare da zuba duk abin da zan buƙata cikin mama's bag. Ban ko bi ta kan kowa ba a gidan na fice abuna, wanda dai na ɗan yi tafiya mai ɗan nisa na samu abun hawa, kasancewar lokacin gari ya fara haske. Ina cikin adaidaita sahu text ta shigo wayata. Direba na wurin yana jiran my lady. Wata doguwar tsaki na ja, wawan banza kawai. Ina isa na biya ta na fito gefen gate ɗin makaranta, na hangi mota a gefe, na ƙarasa wurin cikin isa da batsewa da sauri direba ya fito. Barka da asuba hajiya. Barka dai. Na buɗe gidan baya na kame Ali Alero Estate za ka aje ni sai ka koma gida. An gama hajiya. Muka kama hanyar har cikin Estate House number 24, gidan da filon ke ta kama haya ya aje ni. Na amshe key na mota tare da bashi 1,000 ya hau acaɓa, sai godiya yake zuwa zubawa ya wuce. Ko da na shiga ta shirya tsaf, ni take jira, ba mu wani ɓata lokaci ba ta rufa gidan muka fito. Ta lokacin wani saurayi ya iso. Fati, meet my friend Samuel. Muka gaisa, dama ta faɗa mun shi zai ja mu har zuwa Zuru. Cikin ikon Allah muka kama hanya, gudu yake bambakawa kamar zai tashi sama. Muna hakimci a gidan baya sa condition na ratsa mu har garin Zuru, wanda ba mu tsaya ko ina ba sai wani wuri wanda duk zamana a garin ban taɓa zuwa ba, duk da ina da labarin wurin. Cikin daji ne sosai muka shiga, wanda mota ma a bakin hanya muka yi fakin mota. Samuel na ciki yana jira. Sannu a hankali muke tafiyar har muka haura gada. Nan sai ga wani tanƙamemen fili wanda babu abin da kake hangowa sai ƙatuwar rafin Girmes. Ruwa na malala, ga ɗumbin al'umma suna kaiwa da kawowa. Wannan rafi ake wa laƙabi da sha da wanka. Sabon da suka yi da ita yasa ba mu ɓata lokaci ba ta nufi wani gefe wurin wani tsoho, baki fuska cike da tsaga, wanda da ka gani ya daɗe a duniya, aƙalla zai kai shekaru 80. Daga shi sai zani ɗaure a ƙugun shi, yana tsaye cikin rafin riƙe da ƙwarya yana wasu surkullensa. Gefe muka tsaya har ya kammala suka fara gaisawa da Filo cikin harshen Dakarci, wanda ina ji amma bana iya mayarwa. Tana mishi bayanin abubuwan da ya faru bayan aikin da ya mata lokacin baya da irin matsalolin da aka fara samu yanzu aka mata akan wanda za ta aura. Ya ce mata dama ai ya faɗa min ba zai wani tasiri ba saboda ban zo da kaina ba. Haƙuri ta bashi, yanzu tana so a yi min aiki da zai zauna a jikina har ƙarshen rayuwata. Wani irin dariya ya mai ban tsoro, sannan ya mutuƙe fuska ya umarci ni da tuɓe kayana gaba ɗaya na zauna zagidir gaba ɗaya kai subhanallahi. Gabas da yamma, kudu da arewa na kalla domin akwai mutane sosai a wurin, sai dai kowa abin da ya kawo shi yake aikatawa. Ba tare da wani shakka ba na fara cire veil ɗina da na yane kaina, na sai doguwar riga na atamfa na rage daga ni sai bra da underwear skirt. Ya ce ba sai na cire su ba su. Inda yake tsaye cikin ruwan na shiga, da yake babu zurfi, baki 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 ne. Na rusuna da gwiwoyi na ƙasa a gaban shi kamar mai kai gafara. Ya dafa kaina da hannu ɗaya, hannu ɗaya kuma ya ɗaga sama sosai, ya runtse idanuwan shi cikin harshen Dakarci. Ya shiga kirari sosai tun yana yi a hankali har ya fara yi da ƙarfi yana ƙara matse kaina. Can kuma na ji wani irin gurnani kamar na wani babban dabba yana tashi a cikin ruwan. Zuwa wani lokaci muka ji wuf! Ƙatuwar kada ce wacce ta fito da kanta tana kaɗawa cike da gurnani. Nan take shi ma ya rusuna kamar yadda na yi, da dukkan alama wannan alama ce ta girmamawa. Sai da kadan ya gama kaɗa jiki da gurnani sannan ya ce da ni in faɗi buƙatata. Na ce bana da wani buƙata da ya wuce Dr. Dim ya zamo miji a gare ni. Ya so ni fiye da kowa a duniya, mutuwa kawai nake buri ta raba mu. Rufe bakina ke da wuya tsoho ya shiga wasu bayani cike da ladabi kafin kadan ya ƙara wani gurnani mai ban tsoro, wai sai da na toshe kunnuwana tsabagen tsoro. Tsoho ya ce buƙata za ta biya sai kin yi yanka, a sha ruwan magani, a yi wanka da shi, gobe war haka ku zo da tunkiya farasol wacce bata taɓa haihuwa ba.
Godiya sosai Filo ta mishi a harshen Dakarci tunda ban iya yaren ba ne. Filo ta so mu je gidansu mu kwana, na nuna mata bukatan zan kama mana hotel mu kwana kawai. Muna fitowa Samuel ya ja muka tafi gidan cin abinci inda na ba kowa dama ya zaɓi abin da yake so mu saya sai mu ci. Bayan mun gama muka nufi nearby guest house, na kama ɗaki biyu, ɗaya ni da ita, ɗaya Samuel. Kuɗi na na bashi ya samo mun tunkiya kamar yadda aka ce wanda za mu tafi da shi gobe. Wanka muka shiga, sannan na yi sallan askar kafin in kwanta baccin asara. Da magariba muka fita cin abinci, daga nan ya biya gidan da aka aje tunkiyar nan parasol yar matashiya muka koma guest house. Ƙarfe 10 na safe a bakin rafin ya mana, dama mun fito da shirinmu na tafiya gaba ɗaya. Kamar yadda na yi jiya yau ma haka ne, amma dole na cire barana da underskirt. Ya kira wasu yaran shi maza biyu suka ɗaura tunkiyar a jikin itace. Kirari ya yi sosai kamar jiya, kada ta fito kuma. Tsohon ya bani wuƙa sabuwa fil wai in yanke wuyar tunkiyan da kaina bayan na maimaita wasu kirari da yake yi. Haka kuwa aka yi taro da tsoro da imani sun gushe a zuciyata, ina ji ina gani na fille mata wuya, jini ya fara tarara. Tsoho ya tara ƙwarya ya gama fita ya kira yaransa suka jefa tunkiyar a cikin ruwan. Ai kuwa kadan ta tura gaba ɗaya cikin bakinta ta koma cikin ruwa da shi. Jini kuma ya haɗa da ruwan rafin yayi wasu kirari da tsafe-tsafe, ya haɗa da wasu abubuwa ya bani wai na shanye baki ɗaya. Haka na daure na kurɓa kamar zan yi amai, sauran kuma ya shiga min wanka da su yana ci gaba da surutan shi har aka ƙare na saka kayana. 100,000 da ƙasashen sanuwa ya caje mu kuɗin aiki. Babu ɓata lokaci na ba da 250,000 a yi komi, wato a sayi shanu da komi da komi. Albarka ya shiga samun yana jaddada mun aiki na an yi an gama komai, zan ci moriyar aiki har ƙarshen rayuwata zan ga alherin shi. Sai dai sharaɗi ɗaya, ban da haihuwa, kuma duk ƙarshen shekara in tabbatar na dawo an sake sabon aiki. Kutumere shi kenan, ai ba har ƙarshen rayuwa ba. A to tunda dai har ƙarshen rayuwa ka ai ya kamata a ce an kammala har ƙarshen rayuwar ne, ko ba haka ba? To duka duka a nan zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan labarin da zai zo na 'yan Naija Mina ne, Nufawa baki ɗaya. Labarin nasu ne, kun ga yanzu muna kusa da garin su Birnin Kebbi ko? Ga Birnin Kebbi ga Naija, amma fa na ba ma 'yan Naija ni ki haƙuri Lema ko na ba su wannan labarin. Ko an tira matu ne na ba ma nasu ne. Saboda haka duka duka dai a nan muka dakata mutanen Mina ma kai na ce zan kama suna da yawa. Saboda haka duka duka dai a nan muka dakata, Nufawa labarin naku ne. Wata mata ce ai dan na ce Nufawa ko kunun suna da tsami tsami daɗi daɗi shine kawai, sai ta ce ta fa ta dawo kira na ta ji haushi tana ta kira bana ɗauka. Ki haƙuri, wallahi tallahi kuskure aka samu, amma insha Allah ba hakan ba za ta ƙara faruwa ba tunda na ajiye layinki. Kofa ɗan bautar mata, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata ɗan bautar ƙasa kai ɗan bautar mata dai, littafi na 9. Yayin da littafin da ya gabata littafi na 8 mun dakata ne daidai inda washe gari mun da tun da wuri na shirya, da yake direban da ke aje ni makarantar ya wuce da su Anisa kuma school. Cikin kwalliya ta sosai na fito saboda ina cikin farin ciki, har momin ta ga canji, har ɗaki na same ta muka gaisa sosai cikin wasu da wasa da dariya. Na yi mata sallama wanda rabon da mu yi haka tun kafin auren Fa'iza. Jama'a masu saurare na a kullum da koyaushe, littafin da ya gabata na 8 a wurin muka dakata, sunan labarin Ƙofa ɗan bautar mata, wanda ya samu rubutu daga Halimatu Sadiya. Amma fa yau ba Bintu bace ta ɗauki nauyin mu da masoyan mu, su ma ba san da zan karanta ba, kawai sai dai suka ji ina karantawa. Saboda haka kar ku yi tunanin ko su ne suka ɗauki nauyin, su ma kawai sun ga ina karantawa ne. Saboda haka ni ɗin da kaina da Halimatu Sadiya mu ne muka tattaro muka koyi ƙoƙarin kawo muku shi. To ku kasance.